Duk aikin da ka yi, malamai sun yi magana biyu a wannan. Wasu suka ce dukkan rayuwan da ka yi ne wanda ba shi da kyau, Allah zai juya maka shi ya koma yanzu ka fara rayuwa mai kyau. Da kana saɓon Allah, kana zina, kana kisan kai da sauransu, to yanzu idan ka tuba, kai aiki mai kyau kuma kai imani, sai Allah ya juya maka rayuwanka daga mara kyau, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, zai juya maka dukkan abin da kai mara kyau ya koma mai kyau. Wasu malaman kuma suka ce a'a, aikin ne da ka aikata waɗanda ba su da kyau, da zinan da kai, da kisan kan da kai, da shirkan da kai, sai Allah ya juya maka wa'annan aikin da kai a baya ya zama na an rubuta maka su sun kasance aiki masu kyau. Ko da a littafin ka gashi nan yana ranar tashin alkiyama yana reading abubuwan da kai marasa kyau ne, amma Allah ba zai kama ka da zunubin ka aikata su ba. Saboda me yasa? Saboda ka yi tuba, ka yi imani, kuma ka yi aiki mai kyau. Mun gane? Siffa na gaba shine walladina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Yace kuma suna daga cikin su akwai waɗanda la yashhaduna zura, su ba sa taɓa kasancewa a inda ake aikin baɗala. Duk inda ake aikin da bashi da kyau, aiki na saɓon Allah, aiki mummuna wanda Allah bai yarda da shi ba, Allah bai so shi ba, to su ba sa kasancewa a cikin waɗannan wuraren. Wurin shaye-shaye ne, wurin zinan ne, wurin da ake maganganu na batsa da sauransu, wurin da ake cin naman mutum, wurin da ake ayyuka dai munana, duka mun san su. To su ba sa taɓa kasancewa su yadda suna irin waɗannan wuraren. Idan har kuma Allah ya sa ko kuma Allah ya kaddara za su samu kansu a irin wannan, to marru kirama, su ba sa zama a irin wannan wurin, sai dai su kasance sun wuce a wannan wurin suna masu mutunta kansu, suna masu bawa kansu mutunci, suna masu bawa kansu daraja. Ashe wannan saƙo ne mai mahimmanci wanda yake nuna mana idan har ka kasance a inda ake ayyukan da babu kyau, kenan baka mutunta kanka ba, baka ba wa kanka darajar da ya kamata ba. Mun fahimta? To wannan siffa ne mai kyau. Duk inda ake yin aikin da bashi da kyau, aiki na baɗala, aikin da ake saƙon Allah, ashe mutunta kai ne ka kasance baka zauna a wurin ba. Ashe mutunta kai ne ka kasance kai ka juya a wannan wuri, baka kasance kana cikin irin wannan wurin ba. Mun gane? A siffa na gaba yake cewa walladina idza dhukiru bi ayati rabbihim yakhiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Yace kuma suna daga cikin su akwai waɗanda idza zukiru bi ayati rabbihim, idan aka yi musu wa'azi, aka yi musu nasiha da ayoyin Allah, aka ce musu Allah ya ce kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba sa yin me ake cewa, me Bahaushe yake cewa kunnen uwar shegu ko, ba sa toshe kunnensu, ba sa toshe idanunsu akai. Muddin an ce Allah ne ya ce wannan, to su kuma babu abin da suke yi a aikace da kuma a baki sai dai su ce sami'na wa ata'na. Idan aka ce Allah ne ya ce wannan, wataƙila wani abu suke aikatawa mara kyau, aka ce musu Allah ya hana, to a lokacin da suka ji haka, abin da kawai suke yi shine ta'a da kuma biye wa wannan abin da Allah yake so. Haka kuma idan abin da ba sa aikata abu ne wanda yake da kyau kuma Allah yana so, aka yi musu wa'azi a kai kan cewa ga abin da Allah yake so ku ringa aikatawa, abin da za su yi shine su fara aikata wannan abin ba tare da sun ji wani kunci a ransu ko kuma sun ɓata lokaci ba. Mun fahimta? Siffa na gaba su ne walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yace daga cikin su akwai waɗanda suke roƙon Allah, suke cewa rabbana hab lana, ya Ubangiji ka ba mu, min azwajina, daga matayenmu ko kuma iyalanmu, wa zurriyatina, da kuma zurriyanmu, qurrata a'yun, waɗanda za su zame mana sanyin idanunmu ta hanyar bauta ma Allah, ta hanyar ibada wa Allah, ta hanyar bin abin da Allah yake so. Mun gane? Qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, kuma ya Ubangiji ka sa mu zama jagorori masu kyau ga mutane waɗanda suke binka. Mun fahimta? Ashe yana da kyau ka ringa yi wa kanka addu'a kan cewa Allah ya baka ‘ya'ya, ya baka mata, ko kuma ya baki miji da zurriya waɗanda za su zama sanyin idanunki. Ta hanyar me? Ta hanyar kasancewa akan siratal mustaqim, ta hanyar kasancewansu akan bin Allah da kuma hani Ko kuma barin abin da Allah baya so. Wannan aya yana nuna mana cewa ashe idan Allah ya arzukta ka da 'ya'ya waɗanda suke bin Allah, waɗanda suke barin abin da Allah ya hane mu da shi, ashe yana kawo daɗi a cikin zuciya, yana sa mutum ya farantu, ya ji daɗi. To ko kai da zaka yi tunanin watakila ban yi aure ba, ko kuma ban kai munzulin aure ba, ko kuma ki yi tunanin ni fa ban yi aure ba, ko kuma ban kai munzulin aure ba, ko kuma ina da auren ina da 'ya'yan already, ko kuma na riga na yi aure ina da mata ina da 'ya'yan already, ko na yi latti ko makamancin haka. A'a, baka yi sauri ba kuma baka yi latti ba a cikin irin wannan addu'o'in. Ka ringa yin addu'a Allah ya baka zurriya tayyaba, ya baka zurriya, ya baka ƴaƴa waɗanda za su kasance Allah zai yi riko da hannunsu don su yi Allah ya amfani da su don ci gaban addini da kuma yi mishi da'a da yi mishi biyayya. Baki yi sauri ba idan kina yin wannan addu'an, ko ke budurwa ce, baka yi sauri ba ko kai saurayi ne in baka yi aure ba. Haka kuma baka yi latti ba in kana da ƴaƴa already ko kuma kina da miji already. Baka yi latti Allah ya baka miji nagari ba ko kuma ya baka ƴaƴa salihai ba. Wai Allah shi mai shiryawa, sai ka yi ta tarbiya, ka yi ta tarbiya, Allah sai ka ga Allah ya jarrabe ka da tarbiyan yara. To irin waɗannan addu'o'in za su taimaka maka. Yana daga cikin siffa mai kyau ka siffanta kanka da yin addu'a Allah ya baka zuriya tayyaba, ya baka maza ko kuma mata nagari a cikin rayuwanka. Mun gane? To ina jin wannan shine siffa na ƙarshe da Allah ya siffanta, sauran duka bayanai ne. Ok, ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru da sauransu, dukkan wayannan bayanai ne akan abubuwan da mutum zai ribatu da shi akan idan ya kasance cikin irin wayannan mutanen ko kuma aikata irin wayannan ayyuka da aka lissafa. A taƙaice, wayannan siffofi guda 10 da aka lissafa mana siffofi ne wanda kamar yadda na faɗa da farko ya shafi dukkan angles na rayuwa, ya shafi dukkan ramifications ɗin rayuwa. Idan ka kula, alaƙarka da Ubangiji ne ya shafe ta, alaƙanka da kanka ne ya shafe ta, alaƙanka da al'umma, alaƙanka da mu'amala, mu'amalat ɗinka da mutane, yanda za ka ringa mu'amala da mutane, duka wannan siffofi ya ƙunshe shi. Kuma wannan siffofi ne wanda ya kamata a ce ɗan adam idan ma baka iya yi dukka a lokaci ɗaya ka siffantu da shi ba, at least a ce ka samu wani book of list, ka yi lissafin su, ka rubuta su gaba ɗayansu, ka gani a cikinsu wanne ne na kasance ina da su a yanzu da ake maganan nan, ko kuma wanne ne nake kwatantawa a cikinsu, wanne ne yake da ɗan sauƙin farawa in ga na fara da shi kafin in fara wani kuma. Sai ka yi ticking ɗin shi. Wataƙila walladina la yashhaduna zura ne, alladina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Wataƙila kana so ka siffantu da waɗanda su ba sa kasancewa a wurin baɗala, kamar yanzu abubuwan da ya fi yawa kenan. Idan aka ce wurin baɗala, ba wai ana nufin physical appearance ɗinka a wuri ba. Mun fahimta? Za ka iya appearing a irin waɗannan wuraren wallahi ta hanyoyi da yawa da baka tsammani, musamman a social media. Mun fahimta? Inda babu wanda yake kallon ka sai Allahn da ya halicce ka. Yanzu social media ya buɗe mana hanya da yawa wanda za ka iya yin ayyuka na baɗala da yawa ba tare da wani wanda yake kusa da kai ma ya san kana aikatawa ba. Amma fa Allah yana kallon ka. To saboda haka ka yi list ɗinka, ka fara ticking daga wanda kake ganin ya fi maka ɗan sauƙin farawa. Ka ringa aikatawa, ka ringa aikatawa, har Allah ya baka iko ka ci gaba ka zama ka siffantu da dukkan wannan ɗabi'u guda 10. Almuhim ya zama kafin wani Ramadan ɗin, idan Allah ya sa kana daga cikin waɗanda za su halarci wani Ramadan ɗin, ya zama na ka kasance ka siffantu da dukkan wannan siffa ta hanyar ka fara aikata su da gwada su ɗaya bayan ɗaya, har Allah ya sa dukka Allah ya baka dama da ikon iyawa bi iznillahi ta'ala. Ta wannan hanyar zai kasance ka ribaci Ramadan. Ta wannan hanyar zai kasance ka amfana da wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya nufe ka da shi na Ramadan, na kasancewar Ramadan ya zama kaman caja ne na rayuwanka wanda zai cajin rayuwanka ya zama ya riƙe ka har wani Ramadan ɗin. To Allah ya sa wa'annan siffofi ya sa mu me ake cewa mu yi azama ko ya zama ya fargar da mu kan komawa hanyar da Allah yake so Ta kan kasancewa mun kasance cikin waɗannan bayi na ibadur Rahman ɗin bi iznillahi ta'ala.